Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan guri da masu kallo suke gani shine ake kira da miƙat, wanda duk mutumin da ya taso daga garin Madina a wannan guri ne yake zuwa ya yi wanka, ya ɗauki harama, sannan ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamd wan ni'mat laka wal mulk la sharika lak. A wannan guri ne ake ɗaukan harami na mutanen wato Madina. A nan ne manzon rahama, manzon Allah salama ya ɗauki harami na zuwa aikin umara da zuwa aikin haji. Idan ka shiga za ka yi wanka, ka sa hirami, kuma sannan za ka yi nafila raka'a biyu, sai ka ɗauki niyya. Allah shi karɓa mana ayyukanmu baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, motoci ne ga su nan. Mutane bayan Allah, nau'in ƙasa daban-daban, nau'in language, yare daban-daban, nau'in fata daban-daban, ga su nan. Allah shi karɓa. Allah shi karɓa mana. Wannan ita ce ƙofa ta farko wadda ake shiga, mata da maza nan za su shiga. Akwai bayin mata, akwai bayin maza. Da duk wanda ya zo nan zai shiga, mace ce za ta shiga ɓangaren su na mata ta yi wanka. Idan namiji ne zai shiga ɓangaren su na maza ya yi wanka. Wannan shine hammam, bayin maza ke. Can kuma ga masallaci can inda ake shiga ake yin nafila raka'a biyu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamd wan ni'mat laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mat laka wal mulk la sharika lak. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kar a manta da mu da addu'a, kuma muna muku addu'a insha Allah.